Wa mata 20 class na naira 150,000. Kawo list ɗinsu gobe, zan ba ku form su cike, ranar Monday su fara zuwa. Abu na biyu, Entrepreneur Channel tana da registration da 'yan kasuwa kala-kala wanda ba su shafi makeup ko wani abu makamancin haka ba. Zan ƙara ba da slot guda 10, amma shi kuma wannan ga maza wanda suke da ra'ayin yin wata sana'a wadda ban faɗa ba, su ma su ba da sunansu. Zan tuntuɓi sauran members ɗin wanda za su iya ba da koda slot ɗin mutum ɗaya ɗaya ne, sai a jefa su a ciki, su ma su ga sun zauna da ƙafarsu. Dan masifa ce ta tunkaro wannan zamanin yanzu. Wata sai ta tashi da tarbiyya a gidansu har a yi mata aure, sai bayan an mata aure wata maƙociya ta koya mata shan abin da bata saba ba. Saboda haka yadda kuka yi ƙoƙari, kuka yi karatu, kuka jajirce, kuka kawo yanzu, ku yi iya bakin ƙoƙarin ku, duk wani abu da zai ɓata muku rayuwa ku kiyaye shi, tun daga kan abin da ya shafi shaye-shaye da duk wasu abubuwa wanda kuka san babu kyau. To Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga cikin wannan masifa. A sunana Muhammad Nasir, kamar yadda aka faɗa, kuma ni ne chairman na Entrepreneurs Channel. Zan yi magana ne akan mahimmancin sana'a da kuma karatu. Hakikanin gaskiya, da abin da aka ce na union ne na makaranta yana da wahala, kuma abu ne da yake da ciwon kai, musamman ma aka haɗa maza da mata. Saboda haka wa'inda suka zo yanzu, kar ku ga kamar wannan abubuwan da ake ba shi da amfani ko kuma ba shi da ma'ana. Ka ci gaba da zuwa, domin yanzu a nan gurin da muke tare ba mu san waye zai taimake mu ba. Ta iya yiwuwa a nan gurin akwai shugaban ƙasa, ta iya yiwuwa akwai gwamna, ta iya yiwuwa akwai sarki, akwai kaza. Ba abin da Allah ba zai fitar ba a cikin makarantar nan. A ɓangaren mata, ta iya yiwuwa a samu matar shugaban ƙasa, a samu matar gwamna. Ina da ofis guda huɗu, kuma abin da na fara da shi naira 5,000. Wallahi 5,000 ɗin ma wani maƙocinmu ne ya tare a jikin gidanmu, nake buɗe masa ƙofa, nake rufe mai. Aka yi azumi, ya tafi Dubai, yana dawowa kawai sai ce min ga kyautar 5,000. Da 5,000 ɗin na je na ɗan buga kiosk a bakin layinmu. Yanzu yau gashi Allah ya sa abuna albarka, gashi nan na buɗe kamfanonuwa, kuma alhamdulillah ana ta ganin alheri a ciki. Saboda haka karkare na jari, domin baka san inda zai kai ka ba. Dan uwanka wanda kuka karatu tare shine babban example a cikin rayuwarka. Ya za a yi mu shiga aji tare da kai, maybe seat ɗinmu ɗaya, tare muke karatu da kai, gidanku ba su fi gidanmu kuɗi ba, baka fi ni dama ba, kuma a ce kai ka dage ka yi karatu, ni na ƙi. Ina da makaranta da ake koya wa mata wato makeup, ana kiranta da suna Tubeless Makeup School. Tubeless Makeup School na buɗe ta 2015, kuma alhamdulillah mun graduating din student daga Nigeria, Niger, Chadi da kuma Cotonou. Aƙalla ba ƙasar ba na yi graduating din student wajen mutum 2,000. A 2,000 nan wajen mutum 1,000 da kuɗinsu suka biya. Ana biyan registration naira 150,000, da kuɗinsu suka biya suka yi. Su kuma zan iya cewa 800, 900 ni na ɗauki nauyinsu da kaina. Da ƙarshe zan rufe da cewa Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah Ubangiji, yadda kuka haɗa nan gurin, Allah ya haɗa mu aljanna.